Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Matar Makaho, kashi na 33. Bismillahirrahmanirrahim. Tagal tagal ta yi za ta faɗi, gabaki ɗaya ta gama sadarkarwa yau ita kan sai ta Allah. Rumtse ido ta yi tana ambaton inna lillahi. Sai ji kawai ta yi an taro ta cikin zafin nama ta sauka hannunsa. Subhanallahi, baiwar Allah, ki bi a hankali mana, ba ki ga halin da kike ciki ba ne ba? Haka nan kuke, sai ku ɗauko ciki ruɗu-ruɗu ku shigo kasuwa da shi tsabar neman fitina da salon jawo mutane masifa. Jin abin da mutumin da ya bangaje Sumayya ya ce, ya sa yaron da ya taso ya taimaka mata wanda yake zaune a bakin shago, saurin miƙewa ya nufo gai ɗin. Wanka masa mari ya ca kuma wuyansa cikin ɓacin rai yake magana. Kai wani irin dabba ne wawa kawai. Baka dubi halin da take ciki ba ne ba? Zaka wani bangaje ta ba tare da ka dubi halin da za ta shiga ba? Ka zo nan kana gaya mutane maganan banza kawai. Hannu gai ɗin ya ɗaga zai rama marin da aka yi masa. Da sauri yaron da ya taro Sumayya ya kama hannunsa. Wasa wasa fa dambe ya kaure a tsakaninsu. Yayin da Sumayya take gefe, gabaki ɗaya jikinta rawa yake yi. Don ita yau ta ɗauka sai ta Allah kawai. Da sauri jama'a suka shigo raba faɗan don gudun kada abin ya zama babba 'yan sanda su shigo cikinsa. Da ƙyar aka samu yaron ya haƙura, gai ɗin ya tafi. Da sauri ya dawo wajen Sumayya wanda take zaune. Sannan anti, ba dai abin da yake damun ki ko? Girgiza masa kai Sumayya ta yi a hankali tana kallon Laila wanda ta ga jijjiranta ta biyo bayanta don ita bata ga abin da ya faru ba. Kalamu Wahid! Daga nesa aka kwala ma yaron kira, da sauri ya juya yana kallon mai kiran nasa. Na'am, Baba yau ina zuwa please. Baba yau da ke tunkaro inda su Sumayya suke. Baki ne kaman Kalamu Wahid, sai dai Kalamu ya fi sa kyau, duk da shi ma ba tayan baya ba ne ba. Kuma Baba yana da zanen Kanuri a fiskansa, sabanin Kalamu wanda bai da zane sam a fiskansa. Ke Sumayya, lafiya? Sayan mangwaron kenan kika zo kika zauna a nan gurin? Bar jira amsan Sumayya ba ta kalli Kalamu. Malam, lafiya ya ka tsaya mata akai? Sumayya ta ce mata, lafiya Lela, taimako na yayi, saura kaɗan yau na sha ƙasa. Kin gani ko Sumayya? Da kin kashe kanki. Shi yasa na ta miki magana akan ki tsaya na siyo miki. Amma ke meme kika ki saurare ni. Yi haƙuri anti Lela, ba laifinta ba ne ba. Kalamu ya ce yana tattara wa Sumayya kayanta wanda ya watse a ƙasa. Kalamu, lafiya, me tsayar da kai kuma? Ka bar ni a mota tun ɗazu ina jiran ka. Yi haƙuri baba yau, bara na sauke wa'innan a gida. A'a, ka bari kawai muna tare da taxi har na saka kayana ma a ciki. A'a, anti Sumayya, mu je kawai na kai ku. Ki yi haƙuri, wallahi da zuciya ɗaya nake so na kai ku. Shiru Sumayya ta tana kallon yaron da mamaki. Ba zai wuce shekara 19 ba zuwa 20. Daga haɗuwa yau ya shiga jikinta. Anti sama anti ƙasa. To shikenan, mu je ku ɗauko kayan wanda yake cikin motar. Oke to mu je, ku shiga motar gayi can. Ya faɗa yana nuna wani haɗaɗɗen mota wanda yake tsallaken titi. Babu musu Sumayya ta miƙe da sauri ta karɓi jakan nata. Lela tana bin sa a baya suka yi wajen motan. Bayan Sumayya da Lela sun shiga yayin da Babayo da Kalamu Wahid suke gaba. Babayo ne mai tukawa, Kalamu yana gefe. Da nuniya Sumayya ta nuna musu taxi ɗin da suke. Tattara musu kayan suka yi shi da Babayo suka saka a cikin boot, wasu kuma suka saka a baya don kayan yana da yawa. Sai da suka shiga ne sannan suke tambayan su anguwan da suke. Da mamaki Kalamu ya ce, "La, ai anguwa ɗaya muke da ku wallahi." Ya faɗi hakan jin anguwan da Lailan ta ce musu. Laila ce ta kalle su, "Au, da gaske? Wani gida kuke kenan?" "Muna kusa da gidan hayan Malam Sale Uba." "Kai, ai mu ma a gidan hayan nasa muke." Sumayya ta ba su amsa. Baba ne ya ce, "A, lalle kam rashin ziyara ne babu. A ce anguwa ɗaya har gini guda amma a ce ba ku san juna ba? Gaskiya kam." Shi ne kawai abin da Sumayya ta ce ta yi shiru ganin sun iso gate ɗin gidan nasu. Sauka suka yi, Kalamu ya sauke musu kayansu, tare ba Baba ya umarnin ya shiga cikin gida, shi kuma zai shiga su Sumayya kayansu. Daina Sumayya ta yi ta hana saƙi ya yi, haka ya kinkim kayan, shi da Laila suka shiga da shi gidan su Sumayya, yayin da ita kuma take bin su a baya. Khadija da ke zaune a falo tana cin abinci, sannan laptop yana kan cinyarta tana kallo. Sai Munira da ƙaninta a gefenta, su ma ta saka musu abincin daban a plate. Da sauri ta ɗago jin muryar namiji yana sallama a bakin falon su. Kafin ta amsa har an turo kofan an shigo. La, anti kun dawo? Sai yanzu? Da sauri yaran Lela suka miƙe suka yi wajen mamansu suna mata oyoyo. Sai yanzu Khadija sai yance da yawa. Yauwa Kalamu, ajiye mana kayan a falo. Ajiye kayan Kalamu yayi, Laila ita ma ta ajiye nata. Juyawa ya zai fita yayi musu sallama. A'a, Kalamu, dawo ka zauna. Ke Khadija, ka musu sallaya, falon namu empty ne babu komai a ciki sai katifa. Kai anti, da ma kin bari wallahi, na gode. Da sauri Sumayya ta ce, a'a Kalamu, ka dai zauna a kawo maka abinci ka ci, dan Allah kar ka ce a'a. Gaskiya ne Kalamu, ka zauna ka ci abinci. Ni ma Khadija ebo min abincin yunwa nake ji, kin san na fita a gidan ban ci komai ba. Laila ta ce tana nufan kicin ɗin Sumayya.
Karɓan abincin kawai ta yi a plate ta fita. Zama Kalamu yayi yayin da Sumayya ta wuce ɗaki abinta za ta watsa ruwa. Sosai girkin Khadija ya mata daɗi dan ta manta mana cewa da ta yi za ta musu take away. Kawo Kalamu abincin Khadija ta yi ta ajiye masa a gabansa. Komawa ta yi ta ci gaba da cin abincinta. Cokali Kalamu ya saka ya ɗebi abincin, sai kuma ya kalli Khadija da mamaki. Da mamaki yake kallonta, ganin tun da ya zo falon ko gaishe shi bata yi ba, sai wani cin magani take yi kamar bata ga kowa ba. Damuwarka da bawa kenan, bai iya samun yanci ba sai ya zage. Jin abin da ya ce ya sa Khadija gane Kanuri ne. Cikin dariya ta ce, "Eh, tsabar rashin yancin wasu ko gangan tarihi ba su da shi a fada." Kut, ke? Wallahi ƙarya kuke, ku ne bayi. Ƙauyawa, in ban da ƙauyanci, mutum ya ga baƙo ko gaida shi ba zai yi ba? Baƙi ma ai iri-iri ne, akwai baƙin gaisuwa, akwai baƙi kalan kore. Da mamaki yake kallon Khadija. Kuturu? Amma yarinya ta iya bakar magana. Wai ke, anya makarantar harshe kika koya ba kuwa? A'a, na kutare nake. Shiru Kalamu yayi jin abin da ta ce masa ya ci gaba cin abincinsa. Wai ni maganar me nake ji ne tun ɗazu ina bathroom? Wallahi anti bakon naki ne da iya yi, har da zagewa yana gaya Fulani magana. To ke kuma sai kika yi me? Sai na faɗa masa babu sigari, mu da suwa za a kira bayi. Jin abin da Khadija ta ce ne yasa Kalamu yin saurin cewa ku ne dai bayin. Wallahi ba dai mu ba. Ke Khadija ya isa haka, bana son zagewa da yawa. Kin san dai ummi na Kanuri ya ce ko? To sai ki sassauta musu. Dariya Kalamu ya sake, shikenan Allah ya kama ku duka. Ita ma Sumayyan dariya ta yi, babu wani Allah ya kama mu, na dai kwaci ka kawai yaro. Kai anti, yaro kuma a gaban wannan yarinya ɗin renin wayo? Kai wallahi ya ishe ka, kaka sake ce mai ɗin renin wayo. Ni ban ce maka haka ba, sai kai zaka faɗa mun? Kun gani, ni surutun nan ya ishe ni haka. Ibo min abincin nawa na cin yunwa nake ji. Surutun naku ya isa haka, haba. Ke dai kullum faɗa da mutane? Ga Kalamu ya zo zai karɓi Ammar kuma. Kai anti, su ne ba suke shiga idona. Tana magana tana shiga kicin. Zama su mai ta akan katifar tata bayan Khadija ta kawo mata abinci. Cin abincin da take yi ko a jikinta, ta rasa me yasa ta saki jiki da Kalamu, sai hiran suke da Khadija tana saka musu baki jifa jifa. Jifa jifan da take saka musu bakin ma, in ta Khadija tana kwararsa a magana ne. Dan da gani ba sabo da surutu ba, kawai yau din ya saka kansa ne. Har sa gama cin abincin Kalamu bai tafi ba, sai da aka yi azahar sannan ya musu sallama ya wuce. Yana fita bayan su Sumayya sun yi sallah, kayan da Sumayya ta siyo ne Khadija ta ɗauko tana duddubawa. Sosai Khadija ta yaba kayan, don kayan ya matuƙar kyau, kuma an kashe kuɗi sosai ba ƙarya. Washe gari da safe, principal ɗin makarantar su Khadija ya kira Sumayya. Ya kira ta ne akan ba za a zo ɗaukan Khadija ba, saboda direban school bus ɗinsu ba shi lafiya. Dole ta sa Khadija da kanta za ta makaranta, da yake yanzu na da kuɗinta, karyawa kawai ta yi ta Sumayya sallama ta fita. Ta kai minti 20 a tsaye ba ta samu abin hawa ba. Tun ƙarfe 7 ta fito, gashi yanzu ƙarfe 7 da minti 20 ba ta samu mota ba. Gabaki ɗaya ranta ya gama ɓaci. Gashi suna jarrabawa na second term ne. Gani kawai ta yi mota ya faka a gabanta. Da sauri ta ɗago tana kallon waɗanda suke cikin motan. Kalamu da ke sanye da fararen uniform na nurses yana zaune a kusa da mai tuƙin. Sai students na makarantarsu guda biyu, ɗayan namiji ɗaya kuma mace. Dukkan su biyun akwai zanen Kanuri a fuskansu, saɓanin Kalamu wanda ba shi da zanen Kanuri. Murmushi ta yi ta gaida mai tuƙin. Amsawa ya yi. Ba ta kalli Kalamu sau biyu ba, ta juya ta cigaba tafiyanta. In an ce ma mutum ba ƙauye sai ya ji haushi, amma kuma ƙauyancin ne mutum ba zai daina ba. Tunda kin gan matsayi a gabanki, ai kin san ɗaukan ki za mu yi. Shine kika wani juya kina tafiya kamar ana sarrafa ki da remote. Ba ƙaramin haushi Khadija ta ji ba, jin rashin mutuncin da Kalamu ya mata. Ki haƙuri ƙanwata, zo mu wuce mun yi latti kar ki kula sa. Mai tuƙin ya faɗa mata. Babu wani kar ta kula ni baba yau, gaskiya ai na faɗa mata. Kalamu ya ce yana danna wayarsa kamar ba shi ya maganan ba. Wallahi da ba dan ana exam ba, yau babu abin da zai sa na fasa zuwa makarantar na gaba ɗaya ba tare da na hau motansu ba. Amma babu yanda na iya. Haka ta buɗe backseat ta shiga. Kalamu suka fara saukewa a School of Nurse kafin suka sauke Khadija. Baba yau ya wuce wajen aikinsa. Wasa-wasa shakuwa ya fara shiga tsakanin Khadija da Kalamu a ɓoye, dan a gaban Sumayya kan faɗa suke yi. Dan yanzu duk lokacin da ya so yake zuwa ƙofar Sumayya su yi hira yi tafiyarsa. Ni da Sumayya bata kawo kuma a cikin ranta ba, ganin cewa har falo yake shiga. Kuma in suna zaune da Khadija faɗa suke akai-akai. Kamar yau Khadija sun gama jarrabawan su tun ranar Friday, zaune take a falo ita da Sumayya. Sai ga Kalamu ya yi sallama ya shigo cikin falon Sumayya. Miƙewa ta ta ɗauko hijabinta ta saka kafin ta bashi izinin shigowa. Sosai suka sha hira yau ma. Da ya zo tafiya bayan sun yi sallama da Sumayya, tsayawa ya a wajen gate ɗin. Kamar minti 5 da fitansa, Khadija ta miƙe ta fita a falon. Ina za ki kuma Khadija? Anti zan tattaro kayan shanya ne, na garin akwai hadiri. A'a, ki dai tattaro kayan shanya, amma garin kan babu wani hadiri. Bayan yanzu damuna ta wuce? Jin abin da Sumayya ta ce ne, yasa Khadija sun koyar da kanta ta fice a cikin falon da sauri ta nufi igiya domin ɗauko hijabinta. Ta yi gate ɗin, Tana buɗe gate ɗin, aiko ta gansa kamar yadda ta yi tunani yana tsaye a jikin gate ɗin. Kai, lafiya tun ɗazu a cikin falo kike ta ƙiƙƙita min ido? Lafiya kuwa? Wallahi Khadija, magana nake so na yi da ke dama. Da mamaki take kallon sa. Au, yau kuma kunyan antin kake ji ko me? A'a, ba haka ba ne ba. Kin san next week zan fara exam ko? So ba zan samu daman shigowa ba, shi yasa na kawo miki wannan. Ya ce mata yana miƙa mata ledan da yake hannunsa. Ba musu Khadija ta karɓa haɗe da tambayar sa menene a ciki. Waya ce hadda sim a ciki, na miki rijistan sa sai muna gaisawa duk lokacin da na samu zama. Don kwana 2 gaskiya ba zan samu leƙowa ba. Kaga, karɓi abinka, wallahi babu ruwana. Kamar yaya babu ruwanki, Khadija? Kamar yadda na ce maka, so kake an ta rashin kyautatawanta a gare ni? Ta yi min dukkanin kyautatawa, bai kamata nuna mata rashin godiyan Allah ta ba. Yanzu Khadija, karɓan wayan ci rashin godiyan Allah? Ka yi haƙuri, amma ba zan iya karɓa ba, sai dai ka je ka ba wa antin kai da kanka. Babu damuwa, mu je na bata. A'a wallahi, ka fara zuwa dai kai kaɗai, kar ta ce mun haɗa baki ne. Tana magana tana komawa cikin compound ɗin tana tattara kayanta. Ba musu, Kalamu ya koma kofan Sumayya. Da mamaki take tambayansa, lafiya ko ya dawo? Bayani ya mata akan ya baiwa Khadija waya ta ki karɓa, shine ya kawo mata ko Khadija ta yadda ta karɓa a gunta. Da mamaki Sumayya ta karɓi wayan ta buɗe ta. Waya ne Samsung Galaxy S9 Plus. Kalamu, ni ma da kaina na yi tunanin saya Khadija waya, amma na fi son sai ta kammala secondary school ɗinta ta mallaki hankalin kanta. Anti yanzu ma Khadija ta yi hankali fa, shekarun ta 19 take nema, wasu a shekarunta ma suna jami'a. Dan Allah anti ki bar ta riƙe wannan ɗin. Au, haka ta faɗa maka kenan ba zan bar ta riƙe ba, ko ka haɗa baki shine ka zo waje na ko? A'a anti, kawai dai na fahimci Khadija tana da biyayya ne. Shikenan, Allah ya sanya alkhairi. Har da shekarun nata ta faɗa maka kenan. Amin anti, amma ni dai kiyastawa na yi bata faɗa min ba gaskiya. Yace yana murna ya fita ganin antin ta karɓi wayan. Yana fita a falon ya kusa cin karo da Khadija wanda take makale a ƙofar falon tana sauraron su. Cikin murna ta ce, "Anti ta yadda?" Kai kawai ya gyaɗa mata ya wuce gate ɗin ya fita. Khadija kam ta kasa komawa cikin falon, ta ci gaba da tsayuwa a bakin ƙofan. Sumayya da ke jiran Khadija ta shigo cikin falon, shiru shiru bata shigo ba. Ya saka ta miƙe a fuskanta haɗe ta nufi ƙofan falon. Jikin Muhammad sai rawa yake ya karɓo wasu kayan, ya karɓo sabon shayi ya sake shigowa cikin falon. Wannan karin tsohuwar ce da yaran biyu, wanda ɗayan bai manta sunanta ba, Muhibbat sai ƙaramar. Gaida tsohuwar ya wuce falon sarki. Wannan karan sarkin baya falon yana ciki. Ya ajiye masa shayin akan tebul ya koma gefe ya tsaya. Kusan minti 30 kafin ya fito, yau ma kaman kullum fiskansa a rufe. A take gaban Al'amin ya soma bugawa da ƙarfin gaske. Zama sarkin yayi a ɗaya daga cikin kujerun cikin falon. Da sauri Al'amin ya dukar da kansa, a hankali ya matso tebul ɗin ya tsaya masa shayin haɗe da gaida shi. Hannu kawai sarkin ya ɗaga masa ba tare da ya masa magana ba. Yana gama haɗa shayin ya fita a cikin falon. Direct kicin ya koma. Yana komawa kicin ɗin ya ma abokan aikinsa sallama duk lokacin tashi bai yi ba ya kama hanyar gida. Cikin hanzari yake tafiya har iso bakin titi tare da bin abin hawa yayi gida. Yana isa gidan cikin hanzari ya buɗe ƙofa, bakinsa ɗauke da sallama. Bai ƙarasa sallaman ba ya makale masa a wuya, ganin baba a tsaye akan kafafunsa. Baba ne a tsaye akan kafafunsa yana gyara yayin da yake kan bukkansa. Da mamaki Al'amin ya ce, "Ikon Allah, baba, me nake gani a nan?" Da sauri baba ya jiyo cikin mamaki ganin Muhammad ya da a lokacin nan, alhalin ba lokacin tashi ba ne ba. Lafiya ka dawo yanzu? Kai zan tambaya dai baba, ya na kanka tsaye kan kafafunka kai da ka karye? Zo ka zauna Muhammad mu yi magana. Ya ce yana zama akan tabarma. Ba musu Al'amin ya zauna kusa da baba. Muhammad, ina fatan kaga abin da nake so ka gani ko? Da sauri Al'amin ya warware rawaninsa. Kamar ya baba? Kuma me kake so na gani? Muhammad, abin da ya saka ni yi hakan ba don komai ba ne ba, illa don ka je da kanka gidan sarkin nan. Tunda na ganka jikina ya bani wani abu. Kamar da ke tsakaninka da Muhibbat da Muwaddat abin ya ɓaci sosai. Haka sarki ma, duk da rabuwa daga fiskansa abin ya jima sosai rabon da daga fiskan sarki. Ba zan iya tuna rabuwa da ganin fiskansa ba saboda daɗewan da abin ya yi ban gani ba. Amma fa ka sani, na san sarki tun kafin ya hau mulki. Yadda ka ga fiskarka, haka shi ma fiskarsa yake, sai dai kai ka nuna masa yaranta. Me kake nufi baba? Ban gane ba. Wai wannan sarkin da yake rufe fiskansa, kana nufin yana kama da wa'innan yaran guda biyu da na gani? Ƙwarai Muhammad, duk da a duniya akan samu masu kama da juna. To amma fa, kamanka da su akwai alamun jini. Baba, ni ban da kowa fa a Nijar, ban san kowa a nan ba. To amma kamanninku ko hudun nan Muhammad yayi yawa. Ba mu huɗu ba ne ba, mu biyar ne, akwai kanwata. Muhammad, ni ba yaro ba ne ba, amma tun da ka ce haka shikenan. Amma dai za ka ci gaba da zuwa aiki har lokacin da nake zancen kafata. Duk da ba karayan gaske ba ne ba, amma bai kamata na koma yanzu ba. Shikenan baba, zan ci gaba da zuwa duk ranar koma aikin naka shikenan. Ina saki dado, tun da na shigo ban gansu ba. Sun je kasuwa mana sayayyan kayan abinci. Tashi Muhammad ya ebi ruwa ya shiga cikin banɗaki yayi wanka.
Nan ya shiga ɗakinsa ya kwanta. Tunanin duniya duk ya dame sa. Duk sanda ya limshe idanunsa, yaran nan yake gani, wanda babu ya ce masa Muwaddat da kuma Muhibbat, wai suna kama da sarki. Kenan suna kama da shi? Kai, shi kan bai gane wannan lamarin ba. Wani zuciyan tana kama masa wani tunani, amma sai ƙoƙarin tunkuɗe ta yake yi, don ya san abu ne mai kamar wahala. Yana kwance har Gidaɗo da Badaru suka dawo daga kasuwa. Yana jin su suna girki da jido ruwa amma bai fito ba. Har suka kammala aikin daren su a bunkar gidan gauraye. Bayan sun gama cin abinci suka wuce masallaci. Daren nan sukutun Muhammad bai yi bacci ba, sai kusan asuba bacci ya ɗauke sa. Washe gari Muhammad ya je aiki kamar jiya bayan sun gama yin shayin safe. Yau kam haɗa masa akai da yawa akan tire ya wuce da shi falo. Da sallama ya tura kofan falon ya shiga, babu kowa a falon sai ƙanshin turare da yake tashi. Wucewa falon mai martaba ya a hankali tura kofan da sallama. Sarauniya ce cikin alkibbanta tana zaune akan kujera, hannunta ɗauke da ƙunsasshen lalle. Ƙunshi ne a hannunta ja, yayi kyau abinka da farar mace sai mata kyau sosai. Sai sarki da ke zaune a kujerarsa ta musamman kamar kullum, fiskansa a rufe yake. Sai Muwaddat da Muhibbat wanda suke zaune akan kushin, sai tsohuwar na wanda ke zaune akan kujera tana magana da Nabila. Ke Nabila, na fahimci babu wanda yake bata ku sai Lawiza, wato sarauniya kenan. A ce mutum ya dage sai yayi turanci? Abin da ba ma amfani muke da shi a nan ba? Kai mama, kar fa ki manta a abroad nake karatu. Kuma a can ban san wani abu wai shi French ko buzanci ba, da turanci ake amfani. Kin ga kuma nan gaba Muhibbat da Muwaddat suna gama secondary ɗinsu can za su. Shi yasa fa nake sawa musu da yin turancin tun a nan mama. Nabila ta faɗa. Murmushi sarauniya Lawiza ta tana kallon mijin nata wanda kwata-kwata hankalinsa baya wajen su. Hankalinsa ba ma a wajen su yake ba. Hawaye ne ya ciko mata idanu. Ta rasa yaushe ne ita da yaranta za su samu lokacinsa. Abu tsawon shekaru abu ɗaya kullum? Tun yaransa suna ƙanana suke ƙorafi, har yanzu sun girma har abin ya bi jikinsu. Abba Muwaddat bata ƙarasa ba suka yi sallaman Muhammad. Amsa masa mama ta yi, ya ƙaraso cikin falon yana gaida su. Da turanci Lawiza da Muwadda suke amsawa. Sarki kam ko ɗago kansa bai yi ba bare ya amsa gaisuwansa. Mama kam baki ta kama sai kuma ta yi shiru bata ce komai ba. Akan tebul ya ajiye shayin ya tsiyaya a kofuna ya zo ya ajiye musu. Yana ƙoƙarin tashi sai ga saratan maza sun shigo cikin falon bakin su ɗauke da sallama. Maza ne guda biyu, ɗayan zai kai shekara 40, ɗayan kuma zai kai shekara 33. Zama suka yi akan kujeran falon suna gaida mama. Da buzanci suka gaishe su, bayan sun amsa ne suka juya wajen sarki. Suka gaida shi amma hannu kawai ya ɗaga musu. Uncle Ango. Nabila ta ce tana dariya. Hararanta mai shekara 33 yayi. Wallahi bana wasa da ke, zan saba miki fa. Dariya Muwadda ta sake. Kai uncle, jiya ma fa anti amarya ta zo school ɗinmu. Zuwanta har ta kama da wani special anko na yaran ango. Ganin bakin ya sa Muhammad tsiyaya musu shayin suma. Dan shi dai kan hiransu ba jiya yake ba, kasancewar da yare suke magana. Ya zo ya jera musu a gabansu, har sai miƙe kawai kafarsa ta taka na Nabila. Ai da sauri ta miƙe cikin masifa. Kai? Wallahi ka ji na rantse maka ka fita a idanuna. Wani irin masifa ne haka? Ka bi ka saka ni a gaba da fitina tun jiya da ka zo ka fara aiki a gidan nan, shikenan sai takala ta kake ta yi tun jiya? Ki haƙuri dan Allah, ba da sani na ba ne ba. Muhammad ya ce da sauri yana matsawa gefe. Duk da Sumayya ta masa rashin mutunci a farkon zaman su, amma ba ta masa a cikin mutane ba. Ko za ta masa masifa sai ya kasance su biyu ne. Amma wannan a gaban sarki take masa zagi haka, ba ji kunyan mulki ba. A take ya ji ya tsani wannan yarinyar. Ke Nabila, matsala ta da ke kenan, rashin kunya da rashin haƙuri. Ɗaya daga cikin mazan ya faɗa yana mamakin rashin kunyar Nabila. Gaskiya Nabila, halinki sai Allah. A ce ke a rayuwanki rashin kunya baya baki kunya? A gaban Abba kike irin wannan tsiwar kamar ba a gaban sarki kike ba? Kunya ne ya kama ta, da sauri ta sunkuyar da kanta. Cikin sanyin jiki ta fito a cikin falon. Muhammad ma haƙuri ya ƙara basu ya fita. Yana fita ya ga Nabila a tsaye alamun jiransa take yi. Wallahi, wallahi in baka fita idanuna ba, zan maka rashin mutunci da ba taɓa maka ba. Matsiyaci kawai, sha sha sha. Duk cikin turanci take masa maganar. Kala Muhammad bai ce mata ba ya nufi ƙofa. Sai musiba take amma shi ko juya bai ba ya ƙara ganin ta ba. Yana gaba tana baya har suka fito a flat ɗin ta shiga nasu. Muhammad kuma ya wuce sashin shayi. To, masha Allah, masu sauraro duka-duka a nan zan dakata. A game da namba na wanda na sanya ga waɗanda suke buƙata su shiga cikin business group ko kuma a group na Ash Multimedia, akwai wanda suke tambaya na cewa to namban a haka za su rubuta shi ne ko kuma akwai abin da za su ƙara. To dai wannan namban a yadda na rubuta shi +60 ɗin nan, to kuma da haka za ku fara rubuta shi, kar ku ƙara komai, kada ku rage komai, kuna sanyawa insha Allahu za ku gani akan WhatsApp. Shine namban na Malaysia ne ba namban Najeriya ba ne ba. Ga wanda suke tambaya to ke din a ina kike? Ni ina Malaysia ne amma asali na 'yar Najeriya ce, 'yar jihar Gombe. Da fatan yanzu kun fahimta.
Sannan game da sakonnin ku, za ku ga har yanzu ban samu na buɗe ba, gaskiya ban zauna ba ne ba. Ina so in ware lokaci ne, bana so in shiga shaf shaf na ba wa'innan amsa ban ba wa'innan ba. Na fi so in ware lokaci na musamman wanda na san cewa akwai ƙarancin abubuwa a kaina, sai na shiga na ba da amsa ga baki ɗaya a lokaci ɗaya. Insha Allah. Wannan shi ya sanya ban samu na shiga numban Ash Multimedia na yi magana sosai ba. Shi ma kuma na business ɗin har yanzu akwai sakonnin da ban gama buɗewa ba saboda akwai sakonnin sosai. Amma insha Allah dai ku yi haƙuri, a hankali a hankali zan bi wayanda suke buƙata a adding ɗinsu a cikin group, duk zan yi adding ɗinku. Wayanda ma suka turo gaisuwa, insha Allah duk zan amsa ɗaya bayan ɗaya. Kuna nan a cikin raina, ban manta ba, insha Allah rabbi za ku ji ni. To duka duka a nan zan dakata, sai mu tara a kashi na gaba da yardan Allah, za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Ku huta lafiya. Mun gode.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.